Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Allah ya isar D1 ba za ta bi ni ba, sai dai tawa ta kama shi domin shi ya zalunce ni, in ji Sa'adatu Marana. Idan ba ku manta ba, a shekaran jiya mun kawo muku labarin dambarwar da take karewa tsakanin mawaƙi Abdul Diwan da sabuwar jaruma a Kano da Sa'adatu Marana, wadda take zargin Abdul ɗin da yaudarar ta bayan ya amshe mata kuɗaɗe. Inda muka kawo muku cewa mun samo daga mujallar Fim Magazine yadda suka tattauna da mawaƙin, inda ya musanta dukkan zarge-zargen gami da yi mata Allah ya isa. Mun samu tattaunawa da Sa'adatu domin jin ko tana da wata madogara na yin wannan zargi, tun daga shi dai Abdul ya bayyana cewa bai ma yi soyayya da ita ba, balle batun kai sadaki da kuma maganar kayan ofis ɗin shi da ta ce ta siya. Inda jarumar ta fara bayani da cewa, a gaskiya Abdul baya tsoron Allah, wannan shine a dake ka a hana ka kuka. Naji kun kawo hira da shi ya ce wai ni na nemi soyayya shi bai amsa min ba, shine nake bin sa da sharri. Wanda kowa da ya san ni ya san shi, ya san muna soyayya sama da shekara. Amma ya ƙeƙashe ƙasa ya ce bai ma yi soyayya da ni ba, bayan kuma duniya ma ta sani. Yanzu wa yake yaudara kenan in ba kansa ba? Ta ƙara da cewa Abdul shine ya ce yana sona kuma na amince maka kulla soyayya. Har ta kai ga ya kai kuɗin aure gidanmu, sadaki 50,000, gaisuwar iyaye 10,000, 60,000 kenan. Zan turo muku hotunan yadda muke wa juna kalaman soyayya a shafin Instagram a lokacin da muna soyayya, da kuma comment ɗin na jikinsa kan soyayyar mu, wanda asali ma mai gidansa Umar M Sharif ma a wancan lokacin da sarka yake kirana. Amma na yi mamaki da ya karyata duk wannan. Ko zai karyata komai, ai bai kamata ya karyata soyayyar mu da ta fito duniya ta sani ba, wanda hakan tabbaci ne na rashin gaskiya. Kuma batun na yaɗa labarin ɓatanci akan shi na yayi wa wata yarinya Sumayya ciki, shi ma borin kunya ne da ƙarya muraran. Domin sanin kowa ne a sanda jakadiyar tona asiri ta bankaɗo sirrin nasa na cikin da ya ɗirka wa yarinyar, muna tare ba mu kai ga mun samu matsala ba. A ran da na ga wannan post ɗin na jakadiya, kwana ne ina kuka, wanda shi ya dinga kira na yana lallashi na akan na yadda sharri aka yi masa. Har yake cewa Sumayya ta yi hakan ne domin baƙin cikin bai aure ta ba, zai aure ni. Amma ƙarya da sharri take masa. Amma kuma yanzu ya zarge ni da cewa ni na ɗauki nauyin yaɗa wannan labari, har da yi min Allah ya isa. To Allah ya isa shi ba za ta bi ni ba, sai dai ta bi shi domin shi ya zalunce ni. Sa'adat ta ci gaba da cewa, kun na ji kun yi waccan hira, na kira kanin mahaifinsa wanda zan turo muku saurari yadda muka yi da shi. Inda bayan mun gaisa na tambaye shi ya suke da Abdul, ya ce kanin mahaifi yake ga Abdul. Na sake tambayarsa tare da shi aka kawo sadakin aure na? Ya ce komai na shirin aure da shi aka yi. Na ce to baba, ga Abdul ya yi hira da 'yan jarida, ya ce shi bai san batun kawo sadaki na ba, bai ma yi soyayya da ni ba. Ni ce nake son shi kuma bai amince ba, shine nake bin shi da sharri. Kanin mahaifin nasa ya nuna fushinsa inda ya ta faɗa kan abin da Abdul ɗin ya yi. Ƙarshe ya bani haƙuri ya kuma roƙe ni da kar na yi magana da 'yan jarida. Shi zai samu Abdul ɗin. Muka yi sallama yana mai cike da mamakin abin da Abdul ɗin ya yi. To baki ɗauki umarnin ƙanin mahaifin nasa ba kenan. Sai ta ce, ai kamar yadda ya nuna wa duniya ni nake bin sa da soyayya a matsayina na mace. In har ban bayyana wa duniya gaskiyar lamarin ba, ni kuma ya gama ɓata min suna kenan. Dan haka, ku sani Abdul ya yi min abubuwan da ba zai yiwu ma in zauna in lissafa su a nan ba. Ya amshi kuɗaɗe na, na yi masa hidima, wasu kyauta, wasu kuma na ramta masa bashi. Dan yanzu magana da nake da ku ina bin sa kuɗi sun fi naira 400,000. Kuma kafin Abdul ya banni, ni na fara barin shi. Da na ji labarin ƙudurinsa a kaina cewa dan ina masa hidima yake tare da ni. Dan haka kafin ya gama samun abin da ya samu a gurina ya banni, ni na fara barinsa. Kuma kuɗina da bai biya ba, shi yasa har yanzu nake posting a kansa. Da zai biya ni kuɗina, da babu abin da zai ƙara haɗa ni da shi. Da aka tambaye ta ko ta yi yunƙurin ɗaukan mataki na hukuma wajen amsa kuɗin nata, sai ta ce ta yi yunƙurin, a gida aka hana ta, kuma ƙanin mahaifinsa shi ya bata haƙuri. Shi kuma Abdul ya ce ba zai ba da kuɗi ba, sai an zauna a gaban magabata na da nasa, sannan za a yi maganar kuɗin. Ni kuma na ce ba zan zauna ba, don ba na ƙauna Allah ya ƙara nuna min fuskarsa. Sai dai in ya ƙi biya na, zan bar shi da Allah.
Ya biya a lahira. Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.